Duk da cewa 'yan sa'o'i ya rage a buɗe rumfunan zaɓe, tuni Amurkawa kimanin miliyan 70 suka kaɗa ƙuri'unsu a akwatin gidan waya. Kazalika mutane da dama, musamman ma ma'aikatan da ke zaune a manyan birane, sun koma mabambantan mazaɓunsu domin jefa ƙuri'unsu a gobe Talata, yayin da aka tsaurara matakan tsaro don ganin komai ya gudana cikin lumana. Usman Kabara mazaunin birnin Washington DC ne.
Kowa a mazaɓar shi yake zuwa ya kaɗa ƙuri'a. Idan kuma da ba zan iya zuwa in kaɗa ba, to ina da mafitar cewa bari in yi absentee ballot da ake zaɓe, wanda za a aiko min takardar zaɓen ne in yi zaɓe na, in aika ta ta akwatin gidan waya, sai ta je, shi kenan na yi nawa zaɓen kenan. Amma idan na yadda na buɗe takardar na je wurin na ce kuma zan yi da hannu, ba za a bar ni in yi ba dan na buɗe takarda. In kuma na ce oh a kai zan ma iya ashe zuwa, sai kuma na ɗauki takardar sai na je na kai musu a ba su, to ba zan buɗe ta ba sai a bar ni in yi zaɓe a wurin. To yawanci duka suna ta tafiya garuruwansu ne saboda kasan jihohi 50 ne a ƙasar nan. Saboda haka yawancin gundumar Columbia ko Washington DC, za ka ga cewa tunda gwamnatin tarayya ce a wurin, ka zo na zo ne, kamar misali Lagos sanda tana nan, ko kuma a ce Abuja yanzu, za ka ga mutane daga jihohi daban-daban sun taru a Abuja, kuma duka kowa yana da garinsa. Za ka ga in zaɓe zo kowa ya koma gida.
Masharhanta na cewa wannan zaɓen da za a fafata tsakanin Donald Trump da Kamala Harris na cikin jerin zaɓuka masu zafi da aka gani a tarihin Amurka. Abdurrahman Gambo Ahmad, Washington DC, RFI Hausa.